Cikin dokoki 44 da aka turo Majalisar Dokokin ta Kano, ta amince da 42 yayin da ta yi watsi da guda biyu daga cikinsu. Shugaban masu rinjaye Labaran Abdul Madari ya yi ƙarin bayani kan dokokin da majalisar ta ki amincewa da su.
Na farko wanda ba mu amince da shi ba, akwai local government administrative, sai kuma na biyan su shine na irin abubuwan da gwamnatin tarayya ta je ta sa hannu yarjejeniya da ƙasashen waje, wacce ta ce duk wani abin da ya faru na shugabannin baya da suka saka yarjejeniya da ƙasashen waje, za a kai National Assembly, kuma an kai shi National Assembly, a National Assembly za ta yi dokar cewa an amince da wannan yarjejeniya. To akwai matsalar da mu a wannan Kano muka ce ba mu amince da wannan ba. Abu ne wanda ya shafi za a iya zuwa federal government ta yi abin da ya shafi na jihar Kano, kuma jihar Kano bata san ma akan me aka yi ba, kuma kawai ka zo ka ce an masa doka kuma an amince da wannan abu. Shi ne dalilin samu a wannan majalisa ta.
To waɗanne ne kaɗan daga cikin waɗanda aka amince?
A wanda muka amince akwai financial autonomy na local government, akwai na majalisar dokoki na legislative da judiciaries, da kuma wanda za a iya kiran shugaban kasa ko gwamna zuwa majalisa, ko kuma da zai iya zuwa duk wani ɗan lokaci da aka tanada wanda gwamna ko shugaban kasa zai yi wa kasa bayani ko ya yi wa jiha bayani.
Dangane da buƙatar sauya kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi zuwa jami'a, dokar ta tsallake karatu na biyu, amma majalisar ta miƙa wa kwamitinta na manyan makarantu wannan ƙuduri, inda ta buƙaci gabatar da rahotonsa Litinin ta makon gobe. Sai dai ɗan majalisa mai wakiltar Dala, Alhaji Lawan Hussein, ya ƙalubalanci ƙudurin mayar da kwalejin zuwa jami'a, inda ya ce idan aka yi haka ɗalibai da yawa ba za su samu damar karatun NCE ba.
Ita makarantar makaranta ce da take ba da shaidar koyarwa ta malantaka NCE. Yaran Kano mata da maza sun kai 20,000 suke karatun NCE certificate, shaidar malantaka ta farko. Idan ka mai da ita jami'a, ina za ka mai da makomar wa'annan yara 20,000? Ka mai da ita university, sai dai fata ta ba da digiri. Tana da malamai akalla da ba su gaza 600 ba da wa'annan ɗalibai. A bacca a yadda take. Kuma in ka sake yin jami'a, akwai taimako da ake samu na TETFund. Jami'a biyu kawai ake iya ba. Kano za ta rasa wannan agaji. So instead a je a yi sabuwa mana, a bar Sa'adatu Rimi ta ci gaba da rayuwa da take.
Amma kamar an ce dokar ba za ta shafi karatun NCE da
Za ta shafa mana. Ka taba ganin wata university da take ba da NCE? Ba university da take ba da NCE.
Da yake ƙarin bayani kan wannan batu, shugaban masu rinjaye Labaran Abdul Madari ya ce sauyawar ba za ta shafi karatun NCE da ɗalibai ke yi ba.
Kasa shi daɗin harkar majalisa abu ne na fahimta, kuma abu ne na harkar da mutum bai fahimci abu zai iya yi yadda yake so ya faɗe shi. A yanzu ka ɗauka ai akwai university da yawa, yanzu Bayero University tana yin diploma. To kaga za ka ce nan ita ma ta zama, kuma in an zo an mai da Sa'adatu Rimi za a ce an daina NCE ba. NCE nan yana nan yadda ake yin sa, amma maimakon a ce wanda yake harkar malinta zai tafi neman digiri sai ya tafi wata university sannan ya samu wannan damar yin wannan digiri, inda aka ba shi dama cewa a wannan ma'aikatar shi ma zai iya yin digiri. Na gagan ka ɗauka ga rashin fahimta ne nan da abu ba abin da ya canja.
Haka zalika, Majalisar Dokokin ta Kano ta yi karatu na biyu kan kasafin kuɗin baɗi da ya zarta naira miliyan 245,000 da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar mata Juma'ar da ta gabata. Dangane kuwa da batun inda za a samu kuɗin aiwatar da wannan kasafi da yadda za a kashe su, shugaban masu rinjaye Labaran Abdul Madari ya yi ƙarin bayani.
Kuɗin da ake sa rai zai zama shine zai ƙarshe a cikin wannan shekara shine akwai naira biliyan 15, sai kuɗin da ake sa rai za a samu daga gwamnatin tarayya wanda ake cewa na kasan arzikin ƙasa, wanda shi kuma ya taso naira biliyan 147 da miliyan 662, sai kuɗin shiga na cikin gida wanda ake samu daga hukumar IGR, shi kuma ne taso naira biliyan 38, sai kuma kuɗin da ake sa rai za a samu na grants da sauran ex da ake samu daga wasu donors agency, shi kuma ta sau naira biliyan 17. Sannan sai kuma wanda ake sa ko za a ci bashi ko za a samu gudunmuwa daga ƙasashen waje, shi kuma wanda ake sa za a samu kusan naira biliyan 26. To wannan shine da ake sa za a samu wannan biliyan 245. Kuma yadda ake sa za a kashe kuɗin shine naira za a kashe harkar albashi naira biliyan 71 da miliyan 452, sai kuma harkar gudanar da gwamnati ne yau da kullum wanda ake sa za a kashe naira biliyan 29 da miliyan 512.
Sai kuma manyan ayyuka da dama ta gwamnati tana ta ƙoƙarin ta ga ta karasa manyan ayyukanta, shine wanda ake sa za kashe naira biliyan 144. Wannan shine abin da aka mika wa kwamiti, su kuma kwamiti suke fatan suka tattara, sannan bayan sati 5 za su kawo zauren majalisa, su kuma majalisa domin duba ta amince.
Majalisar dai ta baiwa kwamitin ta na kasafi mako 5 ya gabatar mata da rahotonsa. Amina Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.